Lalitar gwamnati tana hannunka. Kai kake kashe kuɗin nan yadda ka ga dama, kai kake sayan abin da ka ga dama, ka ba wanda ka ga dama. To kuma don zalunci sai kuma ka zo kana raɗawa yara ko yaranka suna abin nan cewa wai ka bayar, ni ba na bayarwa, a kawo mutum da aka yi kaza, a kawo mutum kaza. Don aka koma wannan, kada a kai kan makaho bai san ana ganin sa ba. Tun da aka yi zancen Nobo ya ce shi bai san zancen ba. Ai shi wannan ma don nasa rufin asirin, don daraja ofis ɗinsa, don daraja shi a matsayinsa na gwamna. Shi sa tun ran da ya maganar ba mu saki takardar ba.
Haƙƙu kai ya kamata ya bar wa jihar idan ya yi tafiya. Me yasa da ya bar maka jihar baka ɗau matakin yanke hukuncin zartarwa a lokacin da baya nan?
To ban sani ba ko a haƙƙun ne ko kuma menene, amma dai magana ita ce ni tun da muke da shi ya kira ni ya gaya min cewa zan yi tafiya, to gani yake kamar ya bani jihar. So ɗaya ba a taɓa yi ba.
Tsawon shekara 3.
Tsawon har na bar gwamnati. Wannan magana ta idan aka bayar nakan je in cancanja a ina da ina, na ina aka canja. Shi ya san an canja yanzu ne ya sani ko ku tintini, kuma suwa suwa aka canja. Ai ba a magana da ka, musamman chief executive na state, babban mutum kamar gwamna baya shigowa media ya yi sakakken zance. Ai ba a tsammanin wannan daga gwamna. Ai duk sanda gwamna zai magana so ake tartiban ya san kan abin da ya magana. An canja Kulwa, an canja Talatu, an canja wancan a guri kaza. Ko local government ɗin Gezawa ka kwashe biyar ka canja, ko 10 ko 50 ko 100 ma da aka kawo ka canja. Shi kuma a matsayin me zan canja, a matsayina nawa, ta ina na biyu? Ciyaman na kwamitin na sa ya canja, ko sakatariyar kwamitin na sa ta canja, kowa na sa ya canja? Kuma tun da aka fara duniya da Kano duka muna kallon sa. Shi ke tsayawa sai ya ba mace 20 daga kowace ƙaramar hukuma a tsaye. To shi a gurinsa na canja ko shi ya ban dama in canja? A duk maganganu ne da shi shugaba zai magana ana son a samu kaifiyar maganar, kuma baya shigowa ya yi soki burutsu. Ba ka sa ran wato matsayin gwamna zai fito ya faɗi maganganun da a zuciyarsa ma ya san ba haka ba ne. Kuma mai hankali duka, in dai ba ɗan magara ake magana da shi ba, zai tambaya ya ce a to ya abin yake ne? Ai mu ba mu taɓa ganin comrade yana gudanar da wannan abun ba, ko da gwaji wata ran a ce zo kai ne za ka wakilci gwamna wajen bayar da tallafin nan, ba taɓa ba, bai taɓa ba. To tunda ba taɓa ba, to ta ina ne? Kuma ba ofis na abin yake ba. Da ofis na yake ba zargi ba ne. To ko a ofis na abin yake, in yi zargin ko wani ya zargi, shi gwamna bai kamata ya fito ya wannan maganar da kansa ba, sai ya tabbata da abin da ake faɗa. Inda an ce kawo hujja, zai ɗauko sunaye da ƙananan hukumominsu da lambobin wayoyinsu ya ce ga su, deputy gwamna ne ya canja, ga sa hannunsa, shi ne ya aiko ya ce a canja, ko shi ne ya karɓe takardun ya ce a canja. To duka babu wannan. Saboda haka abin da nake ƙoƙarin faɗa da shi ne waccan magana ta empowerment na mata, wata 36 an baya sau biyar, wata 30, yanzu ma 37 muke, a har yanzu a na biyar ɗin ake, wata 32 ba a yi ba. To ya manta, tunda na ga mantuwa tana ƙara yawa, ya ce ni ne shugaban kwamiti. To ina tana masa ba ni ba ne. Wannan watanni da aka yi me hana a biya? Ni rabona da local government, in ana jingina abin da local government ne, rabona da local government tun Disamba 2024.
Amma comrade, wannan matsala
2025 me ya faru? 2026 daga January zuwa yau me ya faru? Me yasa ba a biya ba? In kuma kawai inuwa ta a cikin gwamnatin ita ce ta hana a biya, ba ma wai ni in hana, inuwa ta kurum a gwamnatin ita ce ta hana a biya saboda ina ciki. To yau wata na 3 bana gwamnatin.
Amma comrade, wannan matsala tasa ta mantuwa ɗin, ka fahimce ta a lokacin da kuke tare ko dai sai?
A yanzu ne nake fahimtar ta. Amma tun da aka yi zancen Nobo ya ce shi bai san zancen ba, ai shi wannan ma don nasa rufin asirin, don daraja ofis ɗinsa, don daraja shi a matsayinsa na gwamna. Shi sa tun ran da ya maganar ba mu saki takardar ba.
Takardar me?
Takardar approval ɗinsa. Ai cewa bai sani ba.
Amma ya kare kansa. Ya ce a dukunkune kuke kawo mai abubuwa, misali comrade, kawai in aka zo sai ya sa hannu akan abubuwa.
A yi memo a ce a dukunkune? Kuma idan gwamna ma baya gane cewa a dukunkune ne ko a warware ne, to ai kana da matsala. Gwamnan ka yi masa memo bai gane dukunkunewa ko warwarewa ba, to wani irin aiki ake yi? Kuma mu wanne masifa muke cikinta? Muna cikin haɗari kenan ƙwarai da gaske. Idan dai za a yi wa gwamna memo kuma shi da kansa ya ce a dukunkune aka kawo masa, kuma a dukunkunan ya dukunkune siginecarsa, haba.
Bayan saboda watakila abin yana da jibi da jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da ake alakanta shi da harkar a lokacin misali.
Ina rantsuwarsa da ya yi? Komai sharrin mai sharri, shi yana tasa rantsuwar. Wa ya fi jin tsoro, Kwankwaso ko Allah? Sai ya gaya mana. Da duk masu wannan abin nan burwatsar, wannan masu soki burutsun, shi imaninsa suke tuhuma in ba su sani ba. Ya ƙarshen zubar da mutunci kenan, ka tuhumi imanin mutum akan mahaliccinsa. Ba daidai ba ne, ya kuma san ba daidai ba ne. Saboda zargi, su gani suke da sun tilawa Kwankwaso shara, shikenan ya ta zauna. Ƙarya suke. Cikin biyu dai ku tambaye shi, wa ya fi jin tsoro, Allah ko Kwankwaso ko wani mahaluki? Yanzu da ya ce zai APC, Kwankwason ya ce a yi APC? Me yasa ya tafi APC? Kuma da yake maganar an ce an hana mata, su za a gaya wa mata, ba za a gaya musu mata ba? Ko mata ne ko maza ko matasa ko tsofaffi? Ayin kana gwamnati kai alkawari wata 37, matan nan abin da ya sa muka damu da zancensu. An ba su atamfa sun ƙi karɓa, an ba su kuɗi sun ƙi karɓa, an ba su taliya sun ƙi karɓa, an karci takobi a gabansu ba su yi ko gezo ba. Sun riƙe ƙuri'arsu sun zaɓe ka. Bisa me? Bisa alkawarin da kai musu. Ta zuwa ce ka biya su, tuna maka ma ka biya su, kuma sai ka ɗau fushi, a ɗau molanka, kuma a sa yara su yi ta shirme, su yi ta baragada a rediyo, suna zubar da mutuncin ita kanta gwamnatin da suke ciki, kuma kai ma suna zubar maka da naka mutuncin. Ko maimakon ma a ga wani abu na girma, kai ma kuma sai ka fito ka maimaita abin da suka faɗa.
Ai tura ce wata ƙirƙira bango.
Comrade ne ya hana a yi. To ai mai hankali in ya saurari wannan, comrade ne ya hana a yi. Waye comrade? Deputy gwamna. Ba ma ɗan kwamitin da ka kafa ba.
Amma
To kamar yadda nake faɗa, ma ni abin da ya shigo da ni cikin wannan harkar, har ma yake abin da ya manta yake zancen cewa ni ne shugaban kwamiti, wancan abu da aka yi masa na Shanono. Da muka da duk ba mu ji daɗi ba.
Aka yi masa ko aka yi muku gwamnati gaba ɗaya?
Aka yi masa, ai shi ya tambaye su. Saboda haka da aka dawo muka zauna, ya Excellency, wannan abun fa ya kamata mu zo a gyara shi. Bai kamata mu zuba ido a abun nan ba. Mu 'yan kwamiti da aka yi na gudanar da zaɓen wannan ƙananan hukumomin da Kunci Tsanyawa ko Gari Tsanyawa da Shanono Bagwai. Muna dawowa ofisinsa aka kama wannan zancen. Saboda haka ya ce to a zauna a tattauna. Lalle yanzu wannan watan na gaba kar a wuce shi, lalle a zo a ci gaba a fara. Saboda haka ya ce ni in jagoranci wannan in the interim, ba rushe wancan kwamitin ya ba. Amma wannan interim wannan na wannan watan da yake so a yi guda ɗayan nan, ni in jagoranci. Muka yi aiki.
Ka shigo kenan dai misali kuma.
Muka yi wannan aikin na wannan watan muka gama duk abin da za mu yi, muka yi shi muka gama, muka miƙa masa. Tsammanin kawai zai ba da approval A tafi su je kwamiti su je su yi abinsu. Saboda haka wannan kwamitin gaba ɗaya na yaƙin neman zaɓe da su Algon ne da su waye duka, ya ce mu mu ɗauki abin mu tsaya a yi. To kuma sai ya tafiya, ya tafi London. Daga London aka ce ko ya je China ne ko ina ne.
Amma comrade
Shi ma wannan aikin ya tsaya.
Amma comrade a
Ba a yi shi wannan watan ba, sai da ya dawo sannan aka ba da umarni aka yi wannan ƙwaya ɗayan. Wannan shine cikon na huɗu. Ba a ƙare ba sai satin da na bar gwamnati aka yi, shine na biyar. Yau wata 37, wata 32 ba a yi ba. Duka alkawari kai wa waɗannan bayan Allah.
Amma comrade, idan mai
Kansiloli da muke magana, babu wanda ya ce da shi kare biya kansiloli. Shawara ce dole mu bashi. Kuma ko su kansilolin in za su yi ta Allah da Annabi, ko waye, ko mutum APC yake ko ba ita yake ba, in zai faɗi magana ta gaskiya ta shawara tsakaninsu da matan nan, waye bukatarsa tafi, waye fi rauni a cikinsu, tsakaninsu da matan nan da ake son a tallafawa. Yana magana waɗannan bayan Allah, to su wannan matan bayan waye? Bayan waye su wannan matan da aka yi wa alkawari? Yana magana wasu a cikin kansilolin nan sun ma mutu suna jiran haƙƙinsu. Wannan matan sun mutu, mata waye san adadin wanda suka mutu suna jiran wannan alkawarin a cika musu shi ko so ɗaya?
Amma comrade, ya tafi a London ne ko America ya bar maka
Hasali ma ya tsari ne da manufa a biya kuɗin kansiloli, a biya duk wani mai haƙƙi ma a biya shi. 'Yan fansho muka fara tsayawa cewa lalle duk mai yiwa a yi a biya su. To waɗannan abubuwan su ne abin da muka faɗa, kuma har yanzu a kansa muke, ba ni da wata da na sani. Muna kan wannan cewa kamata ya a ce matan nan su aka fara biya, kuma a ci gaba da biyan su, su yadda biyan ya kan kama. Kansilolin nan duk sanda ya zo ya biya su fa ni'ima. Amma ga wannan alkawarin da muke da shi, ga matan nan da suka yi mana wannan halaccin, duk yaran nan da ake magana, ai siyasa muke, kuma siyasa gaske ce. Kuma duk abin da ka ji an ce menene na yaƙi, ganimar yaƙi ta wanda ya je yaƙi ce. Ko ban ga wanda lissafi ne zai sa ga mutanen da kai wa alkawari baki da baki. Alkawari aka ce kaya ne. Masana ma yanzu suna cewa da kai rantsuwa da alkawari, alkawari ya fi rantsuwa girma da nauyi.
Amma comrade, ka yi bayanin cewa mai girma gwamna ya taɓa tafiya ya bar jihar a daidai gaɓar da ya kamata.
Saboda wannan tafiyar ne dole muka tsaye da wannan kwamitin na wucin gadi da ya kafa na wannan watan a yi. Dole ya sa ba a yi a wannan watan ba saboda ya wannan tafiya.
A haƙu kai ya kamata ya bar wa jihar idan ya yi tafiya. Me yasa da ya bar maka jihar baka ɗau matakin yanke hukuncin zartarwa a lokacin da baya nan?
To ban sani ba ko a haƙƙun ne ko kuma menene, amma dai magana ita ce ni tun da muke da shi, kuma shi ma gashi tun da mantuwa yanzu da yawa tare da shi, ko in zai iya tunowa so ɗaya tak, so ɗaya, so ɗaya, ba wai ya ce da ni ungo Kano ka riƙe ba, so ɗaya ma ya ce da ni zan yi tafiya zan je Nijar, ita ce nan kusa ko awanni za ka yi ka tsallaka, ko zan je Saudi Arabia, ko zan je Ingila, ya kira ni ya gaya min cewa zan yi tafiya, to gani yake kamar ya bani jihar. So ɗaya ba a taɓa yi ba.
Tsawon shekara 3.
Tsawon har bar gwamnati.
Amma kuma ya ce ya baka cikakkiyar dama a gwamnati.
To ai wannan tana cikin cikakkiyar damar. In zai tafiya ya tafiyarsa. Ko magana zai da wani ba da ni zai ba. Ko ya tafin babu wani abin da zai aiko in dai ba ya zama lalle ni ne kaɗai zan yi ba. To yana cikin manya-manyan damar ai. Amma lalitar gwamnati tana hannunka. Kai kake kashe kuɗin nan yadda ka ga dama. Kai kake sayan abin da ka ga dama. Ka ba wanda ka ga dama. To kuma don zalunci sai kuma ka zo kana raɗawa yara ko yaranka suna abin nan cewa Wai ka bayar, ni ba na bayarwa, a kawo mutum da aka yi kaza, a kawo mutum kaza. Don aka koma wannan, kada a kai kan makaho bai san ana ganin sa ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.